Sabuwar waƙar Dauda Kahutu Rarara, wato Tsula ya ta ƙare ma Tsula. Wannan waƙa idan kuna biye za mu sa muku ita, wadda ya yi ma wato Nasiru Yusuf Gawuna bayan samun nasarar lashe zaɓen shi. Musamman ma wato Dauda Kahutu Rarara ya yi wannan waƙa ne tun bayan nasarar da Gawuna ya samu a kotu. Wannan dai ita ce karo na biyu da Gawuna ya sake samun nasara a kotu tun bayan hukuncin da kotu ta yanke, musamman ma kotun appeal da ke Kano. To daga baya kuma Abba Kabir Yusuf ya nuna bai yarda da wannan hukunci ba. Idan kuna biye da mu, za mu sa muku wannan waƙa, ku ji wannan zazzafan waƙa da Dauda Kahutu Rarara ya sake yi. Wannan dai ya biyo bayan dalilin da ya sa aka yanke hukuncin. Kotu dai Abba Kabir Yusuf, tun farko dai jam'iyyar APC ta shigar da jam'iyyar NNPP ƙara. Wannan dai ƙara da jam'iyyar NNPP ta shigar da shi ne, wato jam'iyyar APC ta shigar da wannan ƙara ne inda take mai ƙalubalantar zaɓen da aka gabatar a Kano, inda take cewa an tafka kurakurai sannan an tafka mata maguɗi. Wannan dai ya biyo bayan dalilin da ya sa jam'iyyar APC ta ɗaukaka ƙara tun a can farko. Jam'iyyar APC dai ta ɗaukaka ƙara ne ba don komai ba sai don ganin an ƙwato mata 'yancinta na zargin da take yi cewa tabbas an tafka mata maguɗi, kuma inda take cewa an ɗora ƙuri'un bogi a lokacin da aka gabatar da zaɓe, wanda kuma hukumar INEC tuni ta karɓi wannan wato ƙuri'u a matsayin halattattu, wanda kuma jam'iyyar APC take kallon cewa an yi kuskure sosai, domin kuwa bai kamata a buɗe baki, musamman ma jam'iyya ko kuma a ce hukumar INEC ta karɓi wannan ƙuri'u idan aka duba tarin kurakuran da aka samu. Tun dai jam'iyyar wato APC ta ce wannan ƙuri'u da aka ansa babu stamp a cikinsu, saboda haka ba halattattun ƙuri'u ba ne, kuma bai kamata a ce hukumar INEC ta karɓi wa'innan ƙuri'u ba. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ya sa jam'iyyar APC ta shigar da ƙara, musamman ma a gaban kotu. Sai dai jam'iyyar NNPP ba ta iya kare kanta ba, inda tuni wato aka kada ita, musamman ma lokacin da aka shigar da ƙara bayan da shari'a ta yi nisa, kuma aka gano cewa halattattun ƙuri'un da ake gani wanda Abba Gida Gida ya samu wato ba su kai matsayin da zai kada Nasiru Yusuf Gawuna ba. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ya sa aka tabbatar wa da Nasiru Yusuf Gawuna shi ne halattaccen wanda ya samu nasarar lashe zaɓe. Sai dai kuma a nasu ɓangaren jam'iyyar NNPP hakan bai yi masu daɗi ba, duba da irin yadda suke ganin cewa akwai tarin kurakurai akan wannan wato shari'a da aka yanke, inda suke mai ƙalubalantar shari'a, wanda hakan ya ba su damar da suka tafi suka je wato babban kotun appeal, inda suka ƙara shigar da ƙara kan cewa ba su yarda ba, ba su amince da wannan wato hukunci da kotun ta yanke ba, na cewar Abba ba shi ba ne wato gwamnan jihar Kano. Tuni dai ake ganin cewa akwai tarin kuskure akan wannan kalamai, musamman ma da shi Abba Kabir Yusuf ɗin yake nuna mai ƙalubalantar wannan shari'a. To sai dai ana ganin cewa wannan kalamai da Abba Kabir Yusuf ya faɗi wato kalamai ne wanda yake da hujja a kai, domin kuwa yana da damar da zai iya ɗaukaka ƙara a kotun gaba. To amma dai wasu na ganin cewa ko da Abba zai ci gaba da ɗaukaka ƙara, ba lallai ba ne ya samu nasara, idan aka yi duba da irin yadda ake kallon cewa akwai sa hannun wasu wato masu madafun iko wanda suna ɗaya daga cikin waɗanda suka hana ruwa gudu. Sai dai wannan zargi ne da wasu ke yi, inda wasu ke kallon ma mataimakin shugaban ƙasa na ɗaya daga cikin waɗanda yake sa hannu musamman ma a wannan shari'a. To sai dai wannan zargi ne dai kawai suke gabatarwa wanda kuma bai tabbata ba. Tuni dai ake ganin cewa wannan shari'a lallai Abba ba sake kai ƙara ya yi nasara, idan aka yi duba da irin yadda aka fito da wasu alƙaluma zafafa da kuma yadda wasu lauyoyi ke magana, suna mai cewa tun farko jam'iyyar NNPP ba ta ɗauki wannan shari'a da muhimmanci ba. Wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da ya jaza ma jam'iyyar NNPP rashin nasara. Shi ya sa ake ganin cewa tuni jam'iyyar NNPP ta samu kuskure tun farko, domin kuwa ya kamata a ce ta ɗauki wato shari'ar da muhimmanci. Sai dai kuma jam'iyyar ba ta ɗauki wannan shari'a da muhimmanci yadda ake tunani ba.
Shi ya sa ake ganin cewa jam'iyyar NNPP ko da za ta ci gaba da ɗaukaka ƙara, ba za ta taɓa samun nasara ba, domin kuwa ta baro shiri tun rani. Domin kuwa ya kamata a ce ta miƙe tsaye wajen ganin cewa a lokacin da jam'iyyar APC ta miƙa ƙara, ya kamata ita ma a ce a wannan lokacin ta miƙe tsaye ganin cewa hakan zai ba ta gudunmuwa mai tarin yawa. To amma sai dai a wancan lokacin ba ta ɗauki wannan mataki ba, sai daga baya sannan ta ɗauki shari'ar da muhimmanci, bayan kuma lokaci ya riga ya ƙure. Wannan shi ya sa ake kallon cewa jam'iyyar NNPP tabbas ta samu ƙalubale sosai, wanda hakan ke nufin cewa lallai jam'iyyar NNPP abin da ya fiye mata muhimmanci shi ne ta ɗauki dangana ta koma gefe, sai ta sake sabon salo, domin kuwa har yanzu lokaci bai ƙure mata ba, ka iya wato yin wani sabon shiri wanda za ta iya fitowa a nan gaba. Domin kuwa ana ganin cewa jam'iyyar NNPP tana da ƙarfin da ba a tunani, musamman ma a Kano. Shi ya sa wasu ya kamata jam'iyyar NNPP ta sake sabon salo, amma wannan shari'ar ba lallai ba ne ta samu nasara a kanta. Shi ya sa wasu ke ganin cewa jam'iyyar NNPP shirin nan ne dai da ta baro tun rani, shi ne har yanzu yake bibiyar ta. Shi ya sa ma har wato ake ganin cewa duk inda za a je sai a ga kamar son zuciya ne ya shigo ciki. Tuni dai Dauda Kahutu Rarara ya zuba zazzafan waƙa wa Nasiru Yusuf Gawuna, inda yake ƙalubalanta ko kuma inda yake ta jefa shaguɓe, musamman ma ga ɓangaren wanda ya dama, wanda ake ganin cewa yana buɗe ma wanda ya yi wa sabon suna, wato Tsula. Wanda kuma tuni wasu ke zargin cewa wato ba wani ba ne ake ce ma Tsula illa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. To amma sai dai wannan zargi ne, domin kuwa Dauda Kahutu Rarara bai taɓa hitowa ya ce da wane yake ba. Sai dai wasu na ganin cewa wato Abba Kabir Yusuf baya cikin waɗanda ake kira da wannan suna. Sai dai wasu na kallon cewa wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso Madugu uban tafiya shi ne yake gaya ma wannan suna. Sai dai kuma ana ganin cewa Dauda Kahutu yana ta zubo waƙoƙi ne iri daban-daban, musamman ma a yanzu. Tuni dai ake ganin cewa babban dabin da ke tsakanin musamman ma Dauda Kahutu Rarara da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso dabi ne mai ƙarfi, inda a lokacin can baya, idan ba mu manta ba, har zuwa aka yi gidan Dauda Kahutu Rarara, inda aka ƙona wasu motoci, sannan kuma aka banka ma gidansa wuta. Wanda wannan na ɗaya daga cikin abin da ake gani cewa bai kyautatu ba kuma bai kamata ba. Tuni dai ake ta yi ma wato Nasiru Yusuf Gawuna fatan alkhairi akan wannan nasara da ya samu a kotu har sau biyu. Sai dai kuma a faifan bidiyon da Abba Kabir Yusuf ya fito, tabbas ya yi umarni da cewa wannan shari'a ma da aka yanke samsam ba su yarda da ita ba, ba su aminta da ita ba. Saboda haka har yanzu suna da dama da za su kai kotun ƙoli, wato kotun da ke Abuja, domin kuwa ita ce za ta iya yanke masu hukuncin da suke ganin ya yi daidai da su. To sai dai kuma tun farko Abba Kabir Yusuf ya hito ne inda yake cewa bai yarda da hukuncin da aka yanke na farko ba. Sai dai kuma ake ganin cewa wannan ƙara da ya ta biyu shi ne ya je ya ɗaukaka ta. To amma sai dai abin ban mamaki, bayan ya ɗaukaka wannan ƙara, sai ga shi kuma har yanzu shi ne dai ya yi rashin nasara a wannan ƙara, wanda hakan ke nufin cewa a yanzu dai akwai sabon ƙara da wato jam'iyyar NNPP za ta shigar. Sai dai kuma daga ɓangaren jam'iyyar APC ba su hito sun yi magana a kan wannan ba. Sai dai wanda yake dabi da Dr. Rabi'u Musa, wato wanda aka fi sani da Musa Iliyasu Kwankwaso, ya fito ya ce masu su ɗauki dangana kamar yadda shi ma ya ɗauki dangana, musamman ma akan yadda aka ce an kada shi, haka ya yi haƙuri ya ɗauki dangana. To ya ce masu su ma ya kamata su ɗauki irin wannan dangana da ya ɗauka, domin kuwa ko da sun je gaban ma ba lallai ba ne su samu abin da suke buƙata. Abin da ya faru farko shi ne zai faru ƙarshe, kamar yadda yake masu jawabi. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking. Za mu ci gaba da kawo muku sababbin shirye-shirye. Muna godiya.